من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Alhamis, wanda take 2 ga watan 2, hijiran manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448, wanda in ya tabbata yau muna 16 ga watan 7, miladiya ta aihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, sharhin Usulul Salasa na babban malami Salihul Usaimin, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta mishi da shi da mawallafin littafin da malamansu baki ɗaya da iyayensu. Wannan karatu yana gudana ne a wannan masallaci da ke bayan gidan kaji a babban birnin Lafiya, wanda yana ƙarƙashin kulawan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan babban birnin ta Lafiyar kwatan jihar Nasarawa, Najeriya. A satin da ya gabata mun tsaya yadda malai yake mana bayani irin gwagwarmayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a garin Makka, wanda ya shekara 13 yana kira zuwa ga tauhidi. Amma da aka yi makircin a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a ɗaura manzon Allah, ko a kori manzon Allah, sai Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka zuwa Madina, saboda an hana shi ya gudanar da addinin musulunci. Amma lokacin da ba hana manzon Allah ya gudanar da addinin musulunci a cikin garin Makka ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ci gaba da gabatar da abubuwa na addini. Amma daga lokacin da suka nemi su hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya umurce shi da ya hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda mun tsaya a gaban da malam yake mana bayanin hijira. Na mala ya ce wal hijratu, abin da ake nufi da hijira, al intiqal min baladin shirki ila baladil islam, shine mutum ya fita daga garin da ake shirka aka hana shi yin addini. Ko da gari ana yin shirka, ana bautan wani Allah, amma in ba hana ka kai addini ba, to za ka ci gaba da kira zuwa ga addinin musulunci, sannan kuma kana ɗabbaƙanta addini a ɗabbaƙance. Amma daga lokacin da aka hana mutum yi addini, to ya zama wajibi a gare shi ya bar wannan garin ya koma garin da zai addinin musulunci. Kamar misali, a ce a samu wani gari an hana musulman garin su yi sallah, ba su da yadda za su yi sallah, ko an hana su karanta Alkur'ani, ko an hana su su ɗabbaƙatar da wani abu na sha'air na addinin musulunci, kamar kiran sallah, kamar haɗuwa a masallatai ya yi sallah, babu yadda suka iya, kuma sun yi sun yi abu ya gagar, sai su bar wannan garin. Malai ce ila baladil islam, zuwa garin musulunci. Malai ce wal hijratu faridatun ala hazihi al umma, hijira wajibi ne akan wannan al'umma.
Min baladin shirki ila baladil Islam, daga garin da ake shirka zuwa garin da ake musulunci. Malam ya ce wahiya baqiyatun, sannan hijirar nan tana nan a wanze, ila an taquma sa'a, zuwa lokacin da sa'an alkiyama zai tsaya. Malam ya ce wa dalili qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah maɗaukaki, innal ladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim. Allah subhanahu wataala ya ce lalle wa'inda mala'iku suka zo karɓar rayuka suna ma zaluntan kansu ta ƙin barin garin Makka zuwa garin Madina, duk da an hana su yin addini ɗin. Manzon Allah ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina, su suka ƙi su yi hijira. Lokacin da mala'iku suka zo karɓar ransu, ƙalu da ce masu fi ma kuntum, a ina ku kasance, kun san yadda kuke kuwa? Ƙalu sai su ce kunna mustad'afina fil ard, mun kasance raunana ne a bayan ƙasan, ba mu da hali mu yi addini, an fi ƙarfinmu. Ƙalu sai mala'iku su ce musu alam takun ardullahi alwasi'a, shin ƙasan Allah baya da yalwa? In an hana ka bautan Allah a wani gari, sai ka je wani gari ka yi. Kamar yadda aka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka, sai Allah ya umarce shi ya hijira, sahabbansa ma sun yi hijira. Ga sayyidina Abubakar sun yi hijira, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, duk sun yi hijira sun bi manzon Allah, saboda ba za su yi, an hana su yin addini a garin Makka. To amma sai aka samu wasu kuma su sun zauna haka din, sun yadda zauna a garin koda ba su yi addini ba, koda ba su bayyana addinin su ba. Sai sa ba ƙaramin ƙalubale ba ne a gurin al'ummar musulmi kaga musulmi ya je garin da ya zauna ba a sallah, ba masallaci a garin, kuma ya yadda shi wasu saboda gurin ana samun kuɗi, shi babu ruwansa da addini, babu ruwansa da bakanta addini. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne, musamman wayanda suke zuwa garuruwan da ba musulmai a wannan garuruwan, ba masallatai a wannan garuruwan, wai saboda ana samun kuɗi kawai zai zauna wannan gurin. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. A shi damuwansu ya zama kawai duniya, ko ba komai dai in guri akwai masallaci, akwai ‘yan uwa musulmi, duk mai imani dai je yana sha'awan gurin. Sannan kuma duk guraren da akwai masallatayya, ana kiran sallah, ana raye masallatayya da sallah da karatun alkur'ani da wa'azuzzuka, to ko da akwai matsaloli a wannan anguwan ko a wannan garin, da ga matsalolin yana ƙoƙarin rabuwa da wannan garin ko da wannan anguwan. Saboda mun karanta kora a karatu na Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin cewa duk manzo Allah ya ce idan aka kira sallah, in aka fara kiran sallah, shedan dai gudu yana ihu har sai an gama kiran sallah sai ya dawo. Idan an fara yin iqama zai gudu yana ihu sai an gama iqaman ya dawo. To ina guraren da zaka ga can akwai masallaci, can akwai masallaci a cikin anguwanni, ko ina wajen da ya dace akwai masallatayya, ko ina kuma ana kiran sallah, da ga shedanu suna ƙoƙarin rabuwa da anguwannin. Sannan bayan wannan kuma ce ana raye masallatai da karantarwa, a samu akwai ɓangaren manya suna karatu, ɓangaren yara suna karatu, ɓangaren mata suna karatu, ana wa'azuzzuka, daga alkhairi yana zuwa unguwa. Ko da akwai mutumin da yake da mummunan nufi, in ya ji wa'azi sai ka ga mai shirwa ne, Allah ya shirye shi. Amma da dama daga anguwanninmu yawanci babu irin wa'annan, sai yan ɗaiɗaikun anguwa. Kuma gashi mafiya yawa wa'annan abubuwan da ake aikatawa ma a yau a arewacin mu Najeriya, mafiya yawan da suke aikatawa rashin ilimi ne, rashin fahimtar addini ne. Duk mutumin da ya san cewa in ya mutu Allah zai tambaye shi, akwai ran da zai tsaya gaban Allah, ya san mutuwan nan ba makawa sai ya mutu, kuma in ya mutu ɗin nan ba za a je a binne shi ne a rami, babu AC, ba fanka, ba komai. In ya tuna wannan, daga ko yana da niyyar ƙulla wani abu sai ga bai aikata ba. Amma da dama za a samu irin wannan karantarwan yayi nisa.
Al'umma da wasu ma suna ga wannan karantarwan kusan kamar wai bayi da amfani a gurinsu. Ba yanda za a yi ka haɗa mutumin da yake da ilimi da wanda bai da ilimi. Allah subhanahu wataala ce: "Qul alaysa bil ladina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Babu wanda yake gyara al'umma, al'umma su gyaru a sanadinsa. Allah ne mai gyara al'umma, amma masu wa'azi su ne sababin da suke sababanta mutum ya gyaru. Ai mun sha muna gani shekara 40 baya ko 43 baya, daga cin ana ce in an kama ɓarawo, in an kama ɗan fashi, da a ɗaure shi a drum, a faɗaran da za a harbe shi, in suna da yawa faɗaran da za a harbe su, a ji a kallon harbe su ɗin, amma an bar satan, an bar fashin, sai ƙaruwa yi. Ba mai gyara zuciyar al'umma wallahi sai alkur'ani da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa manzon Allah ya ce: "Al'ulama warasatul anbiya'i." Malamai su ne magada annabawa. Annaba su suke gyara al'umma, al'umma su gyaru. Kaga mutum ya ɗauki takobi da ya ta'addancin, ya zuwa sai a je takobin. Kaga mutum ya ɗauki abin ta'addanci da ya ta'addanci, in ya ji wa'azi sai wa'azi ya gyara shi. A misali, a zamanin manzon Allah ya ga Sayyidina Umar ko? Sai na Umar kafin ya musulunta ya yake? Kowa yana tsoron sa a garin Makka. Ya zo ma gidan da manzon Allah yake karantar da sabonsa, gidan Arqam bin Abil Arqam. Ya zo yana son da ya cire kanwansa Fatima ne ta musulunta. Ya ƙwanƙwasa ƙofa, sai wanda yake ƙofa sai ya leƙa, sai ga Umar ne, sai ya zo ya faɗa wa manzon Allah, sai Hamza ya je. Sai ce: "Me ya kawo ka?" Ya ce ya zo ne da ya cire kanwansa daga nan gidan, ya samu labarin ta musulunta. Sai je samu manzon Allah, manzon Allah na karatun Alkur'ani. Sai na Umar fa ya zo da takwabi ne a hannunsa, amma dai ji karatun Alkur'anin manzon Allah, ya ji karatun Alkur'anin manzon Allah, bai san lokacin da takwabin ya faɗi a hannun shi. Shi ma a wannan rana ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Bi ma'ana ya musulunta. Da aka zo ana kiran sallah a ɓoye, saboda ba a yada addini, ana kiran sallah ɓoye. Sai na Umar ya ce: "Ba muna kan gaskiya ba ne ya Rasulullah?" Manzo Allah ya ce: "Muna kan gaskiya ne." Ce: "To a fito waje a kira." Takwabinsa da ya zo da yi ta'addanci da shi, ya musulunta, sai ya ɗauki wannan takwabin kuma ya tsaya ga mai kiran sallah. Bilal yana kiran sallah, ga sai na Umar, duk wanda ya leko cikin kafirai ne ga sai na Umar yana gadin Bilal, sai ya koma. Kaga me ya gyara zuciyar sai na Umar? Alkur'ani. Wallahi ba wanda zai gyara zuciyar ɗan ta'addan da ke ta'addanci, Allah sai Alkur'ani. Amma duk yanda aka kai ga matsayin a ɗauki matakin sojoji ne, a ɗauki matakin 'yan sanda ne, a ɗauki matakin ko menene, wallahi wani fashi ya gwammace da wanda ya rasa rayuwarsa. To mutumin da misali dai dunkula bom ya zai zama suicide bomber, shi ba ya san kawai dai mutu, amma dai zai yi. Kana tsammanin menene zai gyara shin ba Alkur'ani ba? Sai Alkur'ani. Ashe da wannan ne kuwa da mu iya fahimtar cewa akwai ƙalubale kenan a gabanmu sosai. Duba ga yadda yaranmu suke lalacewa, yadda yaranmu suke zama 'yan yahoo. Duba ga yaran musulmi ba suna zama 'yan yahoo. A saci dukiyan wani account ɗin shi. Wa irin yahoo na dama fa kenan. A yanzu akwai Yahoo Plus ne, yahoo cultism. Ko matasanmu ne musulmi suke wannan. In kana ganin ɗanka ba yi, to idan a environment ɗin akwai masu yi, to in ba Allah ya ba, ɗanka shi ma sai ya yi. Balantana ‘ya'yanmu ne, musulmai ne, akwai aiki a gabanmu. Dole ne mu tashi mu yi musu wa'azi, dole mu tashi mu jawo su a jikinmu, mu gwada musu wannan abin da suke ɗin ba daidai ba ne. Wallahi in baka ba akwai ƙalubale. Ran da wannan ɗin ba ya samu, ya saba samu miliyan 1, ya saba ya samu 500,000. To ranar da babu 500,000 ɗin, me kake tunani? In ya samu gali da ɗin da zai bashi bindiga, me kake tunani? Sai ya sake dawo su fitine mu. Ashe akwai ƙalubale kenan da yawa a kanmu.
Akwai challenges da yawa akan mu. Dole ‘yan uwa mu tashi mu yi iya bakin ƙoƙarin tarbiyyar matasanmu. Mu duba mu ga dai wa'innan yaran da kuke ganin su ƙananu ƙananun yara ne suna zuwa saurari karatun nan. Kar ka yi tunanin karatun baya shiga kunnensu, wallahi yana shiga kunnensu. Mu tun muna yara mu ma ake zuwa da mu haka. In ba din ana zuwa da mu hakan ba, da mu ba mu tashi hakan ba. To ashe akwai ƙalubale kenan a rayuwarmu da yawa. Ka zauna da 'ya'yanka bayan sallar isha ka tambaye su. Ka ji kai me kake so ka zama? Kai kake me kake so ka zama? In ya faɗi wani abin da mara daidai ne, sai ka faɗa masa abin da daidai, ka yi masa wa'azi. Kar ka yi tunanin bayi ji, yana ji kuma dai masa tasiri. Haka ƴaƴanka mata su ma zauna da su, ku ringa tattaunawa da su, ka ji meye damuwansu. In sun faɗa abin da ba daidai ba ne, sai tasu akan hanya, domin su ne manyan gobe ɗin. Haka ake buƙatar mu. To balantana kuma a ce mutum ya ɗauki kansa ya kai garin da babu musulunci gaba ɗaya, ba karantarwar musulunci, kuma ya je ya zauna wai don wannan garin ana samun kuɗi. Ko kai da kake ƙoƙarin sallah ɗin nan, ka je misali, Allah ya kiyaye, ka je wajen da ba a kiran sallah ka gani, wallahi tun kana yin sallah ka zo ba ka yi. Amma wallahi ko wanda ba musulmi ba ne, in yana cikin al'umman musulmi, wala daga ɗabi'ansa ya canza. Wallahi akwai wanda ba musulmi ba ne, wallahi mace ce ta yi tuntuɓe ne kusa da masallacin sai ta ce inna lillahi. Ba musulma mace ba, amma sai ta ce inna lillahi. Me ya kawo haka? Tana ji musulmi suna faɗi. Kaga ya mata tasiri. To kai ma kan ka ɗauki ɗanka ka kai shi environment ɗin da ba musulmi ba ne, in suna irin faɗin abin da suke faɗi, shi ma za ka je yana faɗi. Muna karantar da ƙananun yaran nan. Wani yaro bai wuce shekara 3 ba a makarantar mu na hadda na wuni na can. Wallahi abin da dai ba ku abin mamaki, mun ga yaron yana rawa. Sai muka tambaye shi, muka ce, kai ya kake rawa? Ce, malam, in aka gama labarun tare ne, mama da baba suna rawa. Kaga me yake gwada maka? Yaron yana ganin abin da baban shi yake, yana da maman shi, yana ganin wannan abun abu ne mai kyau. Haka kai ma misali in kana da, sai ka tambaye matanka, ƴan ƙananun yaran na wanda ba sai zuwa masallaci ba, in tana ɗaukan hijabi ta sa, idan akwai hijabin ƙanwanta, ai yansa, to in maman da dai sallah, shi ma dai ɗauki hijabin ya sa. Me yake gwada maka? Abin da yake gwada maka shine me? Duk abin da iyayen suka yi abu ne mai kyau a gurin shi. Sai yasa ake buƙatan wanda zai yi aure ya iya bakin ƙoƙari a auri mace ta gari. Don manzo Allah tsaye mace Allah tabbata gari shi ya ce, a duniya mata'u, duniya wajen jin daɗi ne, wa khairi mata'iha, amma mafi jin daɗin duniya shine almar'atu salihah, mutum ya san mace ta gari. Wallahi daga lokacin da baka samu mace ta gari ba, in ba wani ikon Allah ba, in ba Allah ya taimake ka ba, wallahi ayanka ba za zama na gari ba. Saboda ita ne wanda da tarbiyyance su, ita ne wanda gwada musu abin da ya dace. Don haka mai iya bakin ƙoƙari, kar mu ɗauka cewa wa'azi sai wani malami mai ilimi. A'a, akwai wanda dai yi wa'azi da Alkur'ani, akwai wanda dai yi wa'azi da magana mai daɗi, akwai wanda dai yi wa'azi da kyauta, akwai wanda dai yi wa'azi da lallashin yara matasan nan. Ka je da ka wuce ka ga irin wa'annan yaran musulman suna shaye-shaye, ba sai ka ja musu ba sai ka ja musu komai ba. Kai ma yanzu akwai aiki a kanka, ƴaƴanka ne, ƙannanka ne. A'a, abin da yake gabanka, in kana da hali, tun da yanzu me ya kawo shi wannan shan wiwi din? Ba mamaki ya gama makaranta ne, ba aikin da zai yi, babansa bai da halin sama masa aiki. Kai kana da halin da zaka sama masa aiki, sama masa. Kaga me? Kai ma kayi wa'azi. Amma da daman mu wai abin da muka ɗauka, in jifa ya wuce kan mai faɗi kan kowa, kuma wannan ba karantarwar addinin musulunci ba ne. Ya kamata mu fahimci haka. Manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowanne ɗaya daga cikin ku an ba shi kiwo, kuma ranar tashi alkiyama sai an tambaye shi wannan kiwo. Allah subhanahu wataala ya ce, sai mala'iku su ce musu, alam takum ardullahi alwasi'a, shin kasan Allah ba mai yalwa bace?
Fatuhajiru fiha, balantana ku hijira cikin ta. Allah subhanahu wataala ya ce fa ulaika ma'awahum jahannam, wa'annan sakamakon shine wutar jahannama. Ka zauna gurin da ba za ka yi ibada ba, in ka mutu baka bautan Allah yanda Allah ya ce, yanda Allah ya aiko manzon Allah sansan, sakamakon ka shine wutar jahannama. Ka yadda kai ka bibita rayuwar duniya kan na lahira. Mu duba mu ga iyayenmu na da, ko fili da su saya ba, sai sun duba sun ga waye makwabtansu a gurin. Kafin ya saya fili sai ya tambaya, waye mai wannan fili na wannan ɓangaren, waye mai wannan fili na wannan ɓangaren? Saboda makwabcinka dai taimaka maka wajen ba da tarbiyya ma yaronka, makwabcinka dai taimake ka wajen sa ido ma yaranka. Amma mu yau ba damuwar mu ba ne. Iyayenmu na da in da su sayi fili ko gida, sai sun duba wani anguwa ne da su saya, don da ka iya zuwa tarbiyyar yaranka lafiyan su kalau. Amma wallahi kana sayan gida a wani guri, kana koma yaranka sun lalace. Kana haɗa maƙwabtaka da wani, ‘ya'yanka sai su lalace. Sai sa iyayenmu na, saboda su damuwansu ba wai duniyan ba ne, lahira. Daga ko gida da su saya, to suna neman wani anguwa ne da su saya, su waye makwabtansu, su waye da zauna da su. Iyayenmu na da hatta anguwa ba, wallahi hatta anguwa akwai manyan anguwa, an wani matsala ya zo da a yi taron iyayen yara, kowa ya zo, to matsala kaza ya zo, ya dami da wani matsala. Amma yanzu duk irin wannan ya bar environment ɗin musulmi, ya koma environment ɗin da ba namu ba. Muna ji muna gani mutum yana mutuwa a anguwa, ‘ya'yansa sun zama abin tausayi. A garin da akwai uwansa, akwai ubansa, akwai ‘yan uwansa, a garin da aka haife shi, aka haifi babansa, yana da ‘yan uwansa, amma yana mutuwa daga ‘ya'yansa sun zama abin tausayi, daga sun fara tsinan kwalba a bola, suna zuwa suna sayarwa, suna samun abin da za su ci. A al'umman musulmin da manzon Allah ya ce ana wa khafil latim kalhatayn fil janna, da ni da wanda ya ɗauki nauyin maraya kama haka cikin gidan aljanna. Ai environment ɗinmu ne muke barin yaran mu suke lalacewa. Kai kana ganin kai ba ruwanka, tunda yaronka ya zama mutumin kirki, to na kowa ma ya lalace. A'a, musulmin ƙwarai bai san jifa ya faɗi ya wuce kansa ya faɗi kan kowa ba. In jifa ya wuce kansa dai ya ƙoƙari ya tare kare ya faɗi kan kowa. Wannan shine musulmi na gari. Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wataala ya ce wa sa'an masira. Sannan duk wanda makomansa jahannama ne, makoma ya yi muni. Allah ce illal mustal'afina minar rijali wan nisa'i, wayanda suke da uzuri, sai dai raunana cikin mazaje da mataye, wai wildan da ƙananan yara, la yastadi'una hilatan, ba su da wani dabaran da za su yi su fita daga garin Makka, ko ba su da wani ƙarfin da za su fita, an tsare ko ina. Allah subhanahu wataala ce wala yahtaduna sabila, sannan ba san hanyar zuwa garin Madina ba. Allah ya ce fa ulaika asallahu an yafu anhu, wa'innan tabbas Allah zai yafe musu saboda suna da uzuri karɓaɓɓe. Wayancan da aka ce makomansu wutar jahannama, su ba su da uzuri ne karɓaɓɓe. Wayannan kuwa raunana ne, tsofaffi ne, mataye ne, tsofaffi ne, yara ne ƙananu. Sai yasa sai na Umar ma da ake jiran manzo Allah ba an sa raƙuma 100, cewa wanda ya kawo manzon Allah a raye ko a mace, ko ya gwada yadda manzon Allah ke, ya ci raƙuma 100. Manzo Allah da sai na Bakar haka suka iya zaman su a kogo har suka fita, ba a cin musu ba, Allah ya kare su har zuwa garin me, har zuwa garin Madina. Shi sai na Umar, shi sai da ya bari ma da safe a farfajiyan ƙaban, mushrikan suna nan suna mitin ɗinsu, wasu a cikin suna cacen su, wasu suna shan giyansu. Sai ya zo ya sallar nafila raka'a biyu, ya sallar nafila raka'a biyu, sai ya kira su ya ce ya ma'ashara Quraish, ya ku jama'an Qurayshawa. Sai da suka gama waiwaye hankalinsu ya dawo kansa, sai ya ce yau Umar ɗan Khattab dai bar garin Makka dai hijira zuwa Madina. Duk wanda yake son mamansa ta haifi wani ba shi ba, duk wanda yake son matarsa ta zama gwabruwa, duk wanda yake son ‘ya'yansa zama marayu. Sai na Umar ya ce ya biyo shi bayan wannan wadi ɗin. Suna gani sai ya ɗauki ɗansa Abdullahi ɗan Umar, sai ya sa shi a gaban raƙumi, shi ya hau kawai, sai kama da sai dai suna gwada shi da baki. Kaga me? Kaga jarunta kenan na gaskiya. Kaga amma manzon Allah da sai na Bakar ana tana masa a baga sai na Umar ɗin sun gagara. Haka ake buƙata wajen da aka hana ka addini, ka bar wannan garin, ka bar wannan anguwan. In an ce ba za ka yi addini ba, amma an bar ka kana addini, ita wa'azi, ita wa'azi, Allah zai shirye da wanda ya ga dama su shiryu. In ba don wa'azin mu, kuna tunanin a shekarun baya, irin shekara ɗaruru 300 ko 400 da wani abu, ai akwai garuruwan da ma a arewacinmu na Najeriya akwai garuruwan da bautan dodo ake yi, amma yau fa saboda wa'azuzzuka ba bautan dodon. Ashe ba abin da ke gyara al'umma wallahi sai wa'azi, ba abin da ke gyara al'umma sai karantarwa, saboda aikin annabawa kenan. Don haka ya zama wajibi ma duk wanda yake da ilimi, komin kashinsa, ya kasance mai wa'azi. Allah subhanahu wataala ya zargi wasu, ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi. Allah ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, wayanda suke ɓoye abin da muka sauka na dalilai a cikin Alkur'ani, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, bayan Allah ya yi bayani ƙarar a cikin littafi, sai suka ɓoye. Allah ce wa'annan su ne wanda Allah ya tsine musu. Duk wani mai tsinewa ma ya tsine masa. Allah ce illal ladzina tabu, sai wanda suka tuba. Ashe duk wanda yake da ilimi, komin kashinsa, in ka sani to ka isar da saƙon Allah, kamar yadda manzo Allah ce ballighu anni walau aya, ku isar da abin da kuka ji daga guri na ko da aya ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa ulaika asallahu an yafu anhum, tabbas Allah subhanahu wataala zai yafe musu, wa kana Allahu afuwan ghafura. Allah mai yafiya ne, sannan Allah subhanahu wataala mai gafara. Wannan aya dalili ne ƙarara, in aka hana ka addini a wani guri, ka hijira, ka bar wannan garin, ka je garin da za ka yi addini. Na'am. Mala ce wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukake ce ya ibadiyal ladina amanu, ya ku bayina wanda suka yi imani, inna ardi wasi'a, ƙasana tana da yalwa, aka hana ku addini a nan, ku je wani guri ku yi. Wani yana ga alama mutum yana mai imani. Wani bawan Allah shi maƙwabtaka ma da ɗan bori da ɗan duba, bai san ɗan duba ba ne, bai san ɗan bori ba ne, sai da ya tare gidansa kawai sai ya sai da gidan, sai ya sai da gidansa, ya nemi wani gida, saboda ya san inda ana yin bori kusa da shi, to in ba wani kwala ba sai ya tasiri ma iyalansa. To yanzu bori kuma ya tasiri ma iyalanka, har kuma suka ji borin nan fa daidai ne, har suka ji wannan bokancin daidai ne. To in ba wani ikon Allah ba, in sun mutu fa da wannan abun fa za su dawoma ne a wuta, ballantana kuma su je su ce za su yi. Kaga me imaninsa ya kai ma me kenan? Ya yi tunanin da ya yi asarar addininsa wanda ya bar anguwa. Wannan kaga me ya cika mai imani, kamar yadda manzo Allah ya ce awsaqul iman, yana daga cikin igiya amincacciya na imani, mutum ya ki komai, duk abin da yake saba ma Allah ya ji ya gamsu da abin da zai gamsar da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi ma'ana ya aikata abin da Allah yake so, sannan kuma yana koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ce mana ta arrafa, duk wanda ya je wajen dan duba ko boka ya tambaye shi wani abu, sallansa na kwana 40 ba za ka karɓa ba. In ya gaskata shi kuma ya kafirce mu Alkur'ani, abinda aka aiko manzon Allah da shi. To kaga duk mutumin da zai ga yayi makwabta da irin wannan bai sani ba, sai ya bar gurin, yana son gidan ya siyar, amma ya je ya saya a wani guri.
Kaga wannan ya mai imani, saboda me? In shi yana ga ya tsira, to ai yayansa ya da su tashi. To haka ake buƙata. Amma kaga musulmi ba fa wai ya canza anguwa saboda anguwan yana ganin lalacewa yayi bakin gwansa, abu ya gagara. A wani ma shi ke buɗe gidajen saban Allah. Daga anguwa babu sinima, daga wani ya kawo sinima. Anguwa babu mashaya, wani ya kawo mashaya, kuma da sunan musulmi, da sunan musulmi. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Inda anguwa babu wajen kallo, sai wani ya kawo wajen irin wannan kallo din. Duk lokacin da aka kalli kallo din aka samu laifi, yana da wannan kamisho. Amma abin da mutane ba su fahimta ba kenan. Da ga musulmi ne zai buɗe gidajen karuwai, musulmi ne zai buɗe gidajen shaye-shaye, musulmi ne zai buɗe mashaya, musulmi ne zai buɗe sinima a anguwa, ya lalace yaran anguwa. Duk yaron da ya lalace ya samu kamisho. Kamar yadda manzo Allah ya ce, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan, haka ma man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan falahu wuzruha wa wuzru man amila biha ila yawmil qiyamah. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya farfado wasu mutane mummunan aiki, yana da kamisho din duk wanda ya aikata wannan mummunan aiki har zuwa ranar alkiyama, sai dai ya tuba, sai dai ya tuba. Amma da damun mu a yau musulmi da mu ga ba damuwar mu ba ne lahiran mu, a damuwar mu wai mu samu kuɗi. Ai mun ga kalolin masu kuɗi da yawa a ƙasar mu nan da suka mutu, ba wanda ya je da kuɗi a hannun shi. In mara raka ga gawansu daga sun miƙa hannun ne haka. Sai sa wani mawaƙi ce kalmadihi malili ibati, kamar suna miƙa hannun su karɓi kyauta. Wai yana gwada maka cewa duniyan gashi ba komai, ba komai. Kai kuma kana ta iya baki, kana ce kai ba ruwanka, gidan haya ne ka gina, karuwai ma zo su karɓa da ka ba su, mashaya ma zo su karɓa da ka ba su. Kaga musulmi ne ba ya gina gidan haya yana ba ma makaruwan da ake zuwa a yi zina. Ba haramun ba ne ka ɗauki gida ka ba ma wanda ba musulmi, matukan ba wai mai da wannan gurin dandalin saban Allah ba ne. Ba haramun ba ne ka gina gida ka ba ma wanda ba musulmi, ba haramun ba ne. Amma idan zai mai da gidanka coci, haramun ne ka bashi. In zai mai da gidanka wajen zina, haramun ne ka bashi. Amma ya halasta ka bashi haya ya zauna da shi da iyalansa. Wannan mu'amala na kasuwanci ya halatta. Amma ka bashi ya buɗe gidan zina a gurin, yana kawo karuwa, yana zinar su, kuma ka sani, ka ɗauka ka bashi, to duk zinan da aka yi kana da kamisho. Amma duba ga masu hayan mu a yau, ba su damu da wannan ba. Kawai ya gina gidan haya, ko ma wane ne ya zo zai bashi. Kuma ranar tashi alkiyama wallahi da ka karanta da kanka, da ka karanta da kanka, da ka karanta ranar da ka ga wuta a gabanka, ga wuta a bayanka, damanka ba abin da da ka gani sai dai aikinka, hagun ɗinka ba abin da da ka gani sai aikinka. A rannan ma kafiri dai ce ya laita dai kuntu turaba, wai kulul kafiru ko ya laita dai kuntu, kafiri dai ce da ya zama ƙasa. To addininka ne kake wasa da shi, kai yadda ka haƙura da addininka don ka samu duniya. Me kake nema a duniya? Menene kake nema a duniya? Inda akwai wanda ya kamata ya dawwama a duniya, ai da manzon Allah shi ya dawwama, sallallahu alaihi wasallam. Amma da yake duniyan ba komai ba ne, ya gama isar da saƙonsa, Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa. To ina gani ina ga kai? Ashe lallai abin da yake kanmu shine mu gyara alaka tsakaninmu da mahaliccinmu Allah subhanahu wataala. Mu san duk abin da dami mu musulmi ne, muna da burki, ba an sake mu karara ba ne. In ka gina gidan haya ne, akwai tsarin gidan haya a musulunci. Fasalu kawai ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Ka tambaye ma abuta ilimi in baka sani ba. Amma da ga wani zai kawo mai mata ne a gidan hayansa, ya sake karɓan kuɗin maran mata a gidan hayansa. Wani ma da ka ga lalacewan ya kai lalacewa ba, musulmi ne ba, da ka ga wai yana gidan haya ne ba, ba shi ɗaya ba ne a gidan hayan, ba daga shi sai matan zama ne, akwai matan wasu. Amma daga ya fito daga gajeren wando, in ka ce masa yawa na kai kuma na ka fito daga gajeren ca, ba biya kake ba, ba biya nake yi ba. A shi a matsayinsa na musulmi ba da burki, shi a matsayinsa na musulmi bayi da abin da Allah ya ce a kan shi. Duk ba lalacewa mu ba ya kai irin wannan ba. Wallahi lalacewa musulmi ya kai a yau wai yana ganin yana da freedom din ko menene ya aikata, shi ba ruwansa, kaman ba musulmi ba.
To abin ba ma ya tsaya kan musulmin ba, wani musulmin ne zai gina gidan haya ɗin, zai ba wa musulmi mai mata, zai ɗauko kuma wanda ba musulmi ba mara mata, kuma ya ba shi kuma a the same compound, kuma a the same gida. Ko da musulunci misali bai yi magana kai ba, ai bai dace a ce ga mai mata ga kuma mara mata tsakiyarsu ba. Bai kamata ba karantarwar musulunci. Kuma duk mutumin da yake aikata wannan, wallahi ranar tashi alkiyama wallahi sai yayi bayani ma Allah. Ba za ka ce kawai ka gina gidanka kana abin da ka ga dama ba ne da ka ba da haya ma duk wanda, a'a, wallahi sai ka musu tambaya. A ran da Allah subhanahu wataala ce ikira kitabuka, karanta littafinka da kanka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau da ka yi hisabi ma kanka. Allah ce man amila salihan fali nafsihi, duk wanda ya aikata mai kyau yayi ma kansa, wa man asafa alaiha, duk wanda ya munana munin zai koma kanshi. Wanda rayuwar ma shekara nawa ne? In ka ba shekara 70 ba, kana shekara 70 ba shikenan ba, gangara ne kai, sauran gangara ne kawai. Ko nama ne ba za ka cika ji daɗi yanda ɗan shekara 35 dai ce ji daɗi ba. Akwai wani bawan Allah da a garin nan ya gina gidan sama ne, muka kai masa ziyara. Ya tsuba. Sai muna mana bayani, ya ce rayuwa kenan. Ya ce lokacin da ya gina gidan sama nan da ya tare, a rana bai sai iya yawan daga sama ya haura ƙasa ba. Ya ce amma yau shekara 1.5 kenan ko kusan shekara 2 bai hau sama ba. Muka ce masa menene yasa? Ya ce bai da ƙarfin da ya hau ya dawo. In ya hau ya dawo don ba wani iko Allah ba sai ya sha magani. Wace masu tabbas Allah ya faɗa cikin alƙawari wa man nu'ammirku nunqisu fil khalqi. Allah ce duk wanda muka bai tsawon rayuwa sai mun naƙasa masa halittarsa. Abin da yake iya yi ba zai iya yi ba. To kaga wannan ya kamata ya zama ma mai hankali abun wa'azi. Abun wa'azi. Kar ka yi tunanin duk abin da ka ga dama da ka aikata, wallahi akwai da ba za ka iya aikata ba kana raye. In baka tuba kuma za ka je ka da Allah subhanahu wataala. Na sai mala ya ce qala al-Baghawi, Imam Bagawi ya ce rahimahullah, Allah shi masa rahama. Na saboda lokaci insha Allah nan dan tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗin mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafi mana. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكره يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.